To wannan ƙofar Rafa da ake zagayo, wannan ta ƙofar Annabi Ibrahim ya bi. Haka nan na Maryamu da za ta gudu da Annabi Isa, Rumawa suna neman shi wanted, ido a rufe, za su kashe Annabi Isa, ta gudo ta wannan ƙofar, ta biyo ta zo Afirka, ita ma ta zo Egypt din. Amma da ina cikin karatu ne da zan gaya muku anguwan da suka zauna a wancan lokaci din, duk da Misira Kadima yanzu sabon Misira ne, kun gane? Saboda haka da zan gaya muku, amma tunda ba ina karatu ba ne, ni abin da na koma kakale kakale ina magana ne akan wace mace ne tafi kyau a duniya. Maganganu da malamai suka yi rubutu, in kai a jarabawa ko kana ha Islamic ko kana Islamic study a makaranta, in an maka tambaya a jami'a ka ba da amsa, rubutun da za ka yi farko sai ka ce akan Annabi Adamu, sai ka ce to Hawwa'u ne. In an ce ka yi rubutu na biyu akan waye, sai ka ce ka rubuta Saratu. Wannan duk wani malami lecturer zai baka makin. In aka ce bayan Saratu fa, kaga Annabi Ibrahim ai ya fara kafin Isa dan na Maryamu ko? To sai waye? Sai ka ce na Maryamu. Kun gane? A rubutu haka malamai suka yi rubutu a littattafai. To wannan kuma ya rage da na ci gaba da bayanai, amma main point ɗina shine akan wato Hawwa'u. An ce duk wata mace mai diri, mai ƙira, mai kyau, mai ido, mai hanci, mai baki, mai tafiya, mai farce, mai yatsotsi, mai ainihin wato gashi na kai, babu wanda ya kai na Hawwa'u. To daga nan kuma shine da ta zo sai Annabi Ibrahim, Saratu. To Saratu kun ga bata aihu ba. To da suka zo Misira, sai bafajin sarki yana yawo, sai ya ga irin garu, wato katanga. Saboda waɗansu ƙasashe ko kuma yankuna, in ka ce katanga ba za su sani ba, sai ka ce garu. To waɗansu shi yana yawo, kamar yadda suka yi rubutu a cikin littafin Albidaya wa Nihaya, yana kewayawa, yana kewayawa, kawai sai ga ya leƙa, sai ya ga Saratu, bata ma gan shi ba. Sai koma ya je gaya ma sarkin. Saboda Misira lokacinsu sun daɗe suna yin sarakuna kala-kala. Saboda haka sai ya zo ya ce, "Kai, ranka ya daɗe, na ga wata mata, duk garin nan ba wanda ya kai ta kyau." Ya ce, "To ka je ka zo da ita." Da ya koma sai ya ce, "Sarki na kiranki." Sai aka ce ai to mutanen da suka zo da Annabi Ibrahim ɗin sai suka ce ai wannan matan tana da miji. Saboda shi Annabi Ibrahim yana wajen dabbobi. Sai ya ce wannan matan ai tana da miji, ba wai mace ba ne bazawara ko budurwa, tana da miji. Saboda haka shikenan sai ya koma ya je ya gaya ma sarki, ya ce aka ce ai wannan matan tana da miji. To sai sarkin sai ya ce to a je a zo da su, waye yake kula da shi ta a ƙarƙashinta, a je a zo da shi. Wasu malamai suka ce shi mai ba da saƙon da ya je sai ya ce tana da wato ɗan uwa, tana da uban gidanta. Da don haka shine sai ya ce a zo da Annabi Ibrahim. To da aka zo da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya zo ga sarkin gashi nan. Sai ya ce an ce akwai wata mata kuna tare da ita mai sura kaza, mai sura kaza, wace ce wannan? Sai Annabi Ibrahim ya ce ‘yar uwata ce. To wannan kalman da ya faɗa Annabi Ibrahim, malamai masu rubutun hadisi suka ce Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce ina jin tsoro a ranar kiyama kara Allah ya tambaye ni na yi ƙarya, matana na ce ‘yar uwata.